Uku. Na farko malam ya ce akwai tufin asirin da zai zamo alkhairi. Akwai tufin asirin da in ka tufa ma wani asiri to zai zamo alkhairi. Akwai wanda zai zamo sharri. Sannan kuma akwai wanda kuma ba zai zamo alkhairi ba, ba zai zamo sharri ba. Kaga kashe uku kenan ko? To wannan tufin asirin da yake alkhairi ne, to shi ake son a yi. Shi ake son a yi, shi ake magana a hadisi. Wane an tufa mai dama mutumin kirki ne, zai zama alkhairi garai, zai doge akan kirkin, kuma ba zai samu fallasa ga sauran fasikai da ke jiran shi ba. Akwai tufin asirin da zai zamo sharri ne, to shi kada ka yi ma mutum shi. Dama wane fasiki ne, dan ta'adda ne, sabon Allah yake ka'in da na'in. To ƙyale shi, in yayi kaza a tufa mai asiri ba a taimaka mishi, zai ci gaba. To irin wannan in yayi ya ga lallai an take mai gidan wuta, to yana yawa wannan abin ya mayar da shi ga hanya. Akwai wanda kuma ko a tufa mai ko ka a tufa mai duk abu guda ne. To wannan kaga yustahabu, in an tufa mai fa ni'ima, in ba a tufa mai ba babu matsala. Amma na farko wanda zai zama alkhairi to shine wajibi. Mun gane abin sosai. Bayan shi.